Farfesa Balarabe Sani Garko, ko me za ka ce akan wannan shiri na gwamnatin Najeriya na baiwa jihohi dala miliyan 1 domin daƙile yadda mata da kuma jarirai ke mutuwa lokacin haihuwa?
Eto, alhamdulillah, shiri ne wanda yake yana da kyau matuƙa da gaske. Wato inda kawai nake ganin ya kamata gwamnati ta sa ido da kyau shine kuɗaɗen nan idan aka tura su jihohi da ƙananan hukumomi, a sa ido da kyau a tabbatar cewa ba su ƙare a gine-gine da kuma ƙawata ofis ɗin wanda za su zauna su yi aiki ba. A rage mace-macen mata da ƙananan yara ba a girman ofis da kuma kyan ofis yake ba. Ya kamata a saka kuɗin nan inda ya dace, kayan aiki da kuma ba da horo na musamman ga ma'aikatan jinya wanda za su lura da mace mai ciki da kuma ƙananan yara, saboda a ƙoƙari a cimma abin da ake nufi. Amma lallai in aka bar su suka tafi a gudanarwa da gine-gine da kaye-kayen ofis, to kuɗin da suna iya karewa, shi wanda aka yi abin domin sa bai san bai ji komai ba. To abu ne yana da kyau, amma dai gaskiya akwai dan watakila tsokaci da nake son yi akan yadda za a lura da shi.
Da yake ku kuke kula da waɗannan mata masu haihuwa da kuma horar da likitocin da ke aiki, yaya girman wannan matsala take a Najeriya?
Abu ne wanda yake yana da girma sosai, saboda wato duk wani wanda yake a babban asibiti, misali teaching hospital ko asibiti ta musamman specialist kenan, ko kuma federal medical center, ai ba sa ganin komai ma. Ainihin matsalar tana karkara, tana local government, tana district, ƙauyuka, inda watakila mace ta samu ciki a ɗauko ta ma a kawo ta asibiti inda za a duba ta ma watakila ba hanya, ba hanya, ba sanadin hanya, ba abin hawa, ba komai. Saboda haka nan ne matsalar take, kuma matsala ce gagaruma wanda yawanci ma masu ƙididdigen alƙalima ma ba sa kaiwa ga ainihin wato yawan mutanen da suke samun matsala irin wannan. Haka ne ƙananan yaran shi ma duk irin wannan ne. Amma dan babban asibiti misali in an zo, idan a cikin misali an samu mata 10 da suke da matsala, bai fi kashi 1 cikin 10 nan ne za su iya samu har su zo babban asibiti inda za a gansu ba. To shi yasa ya kamata a mai da ƙarfi wajen karkara ɗin, a yi wato ya zama na cewa access da turanci kenan, wato kaman cimma wato lafiya ɗin ya zama da sauƙin gaske, ko dai a kai shi can kusa da su ko kuma a yi musu hanyar da za su yi maza su zo idan an fara abin da cikin lokaci kaɗan a yadda za a ba su magani.
Wato a taƙaice ana buƙatar cibiyoyin kula da lafiya a yankunan karkara kenan.
Akwai su ai su ne primary health care. Kuma yanzu shi in ka ji bayanan shi minista na yanzu, coordinating minister, ai yayi maganan cewa zai ƙarfafa primary health care nan. To idan aka samu a ƙarfafa su, to duk abin kashi 75 zuwa 80 na harkar lafiya irin wannan na kare mata ɗin da yara ɗin duk za a yi shi a nan gurin.
Farfesa Balarabe Sani Garko, mun gode sosai.
Masha Allah, alhamdulillah.